Wallahi dan adam yana da bala'i a gaban shi, jama'a. Wallahi don haka Allah ya yi hikima da ya kira alkiyama masifa. Haka ya kira ta, ya kira ta bala'i. Ya ce fa'iza ja'ati saha, ya ce idan masifa ta zo. Fa'iza ja'ati tammatil kubra, idan uwar bala'i ta zo. Duk wannan sunan alkiyama ne, Allah ne da kanshi, fassara kaɗai na yi. Yo, Bahaushe in aka ce bala'i in ya zo, to wannan uwar bala'in ce, ita ta haifi bala'in. Dan bala'i ma a ranar alkiyama ba san da yake ba. To ranar alkiyama ita take da wannan siffar. Yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan rana zaka ga mace tana shayar da ɗa, ɗa take shayarwa, amma za ta ɗauki ɗan ta wurgar. Wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Ka ga mace da ciki bai isa haihuwa ba, ta tsuguna ta zazzage shi. Ba wani operation, ba wani ruwan naƙuda da za a sa mata, ba wani bed rest. Duk wannan kini bibi ne a duniya mata suke yi. Wallahi kini bibi ne. Sai an je an kwantar da ita a gado, ana shashafa ta, ana shafa goshinta, ana bata lemo, ana salati, ana bata haƙuri. Ƙarya ne. Idan kiyama ta zo, da kanki zaki tsuguna ki haife shi, wallahi. Haka Allah ya ce wata za'u kullu zati, haka Allah ya ce wata za'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata mai ciki za ta tsuguna ta haife cikin. Wataran nasa sukara. Allah ya ce sai ka ga mutane sun bugu,